To Lawan Abdullahi nan mun ga kamun ludayinsa mu al'ummar Gwale, kuma muka ga bai cancanta ba ya sake komawa wakilci. Muka ga abin da ya kamata mu zauna mu taɗe shi wannan wakilin namu, mu dawo da shi gida, mu tura Alhaji Garba Ibrahim Disu dan ya je ya wakilce mu. Abin da ya na baya. Muna gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da yasa aka yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana a ƙaramar hukumar Gwale, aka yi aka gama. Ƙalubale na farko, faɗuwar zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale ƙalubale ne da laifi na ɗan majalisar tarayya shi Lawan Abdullahi, saboda kurakuran da ya je majalisa ya samu. Da ya samu dama ya je majalisa shekara 4 muka samar masa aikin yi mu al'ummar Gwale. Da ya je mu duk taɓar da mu yayi, bai nemo wa kowa aikin yi ba wanda ya kamata. To ƙaramar hukumar Gwale kullum abin da ya sa muke ta kira a fito a yi adalci. Matsalar mu, Allah bai taɓa haɗa mu da shugabanni ba wakili a Abuja wanda zaka ce yau mutumin ƙwarai ne. Duk tun da aka bar kan AA Sule, ƙaramar hukumar Gwale ta zama hoto, duk wani wanda zai je wakilci a Gwale sai zai je dawo. To Garba Ibrahim Disu, ina kira gare ka, yau Allah ya baka dama shekara 4 zaka je zaka yi a majalisa. To shekarar baya ka yi shekara 4 baka yi amfani da wannan damar taka ba. To yau ƙalubale ne ga izina gare ka, ta zama ma waccan shekara 4n sanda aka dawo aka taɗa ka da ƙasa, al'ummar Gwale suka ce ba su gamsu da irin wakilcin da kake musu ba. To irin haka ce ta faru da Lawan Abdullahi. Shi kuma da ya je har gwara Garba Ibrahim Disu da ya je a majalisa ya iya tashi, yakan iya kai ƙuduri da wasu abubuwa. Shi Lawan ba wani abu da ya je a majalisar tarayya yi. To shi yasa muka samu wannan ƙalubalen a jam'iyyar APC, aka fara faɗuwa zaɓen majalisar tarayya. Kuma kuskuren na shugabannin local government ba illa kamar shugaban jam'iyya na local government gabaki ɗaya bai iya siddinsa ba. Mutum biyu ne suka siya fom ɗin nan, daga Honorable Nazifi Suleiman Sani Mai Nage sai kuma shi Lawan Abdullahi. To Lawan Abdullahi nan mun ga kamun ludayinsa mu al'ummar Gwale, kuma muka ga bai cancanta ba ya sake komawa wakilci. Muka ce a ɗauki Nazifi Suleiman Sani Mai Nage ya zama wakilin ƙaramar hukumar Gwale a Abuja. To amma saboda rashin shugabanci da rashin jagoranci sai suka ce ala tilas shi Lawan Abdullahi za su sake ba tikiti. Suka bashi, muka yi sake sai da shi a kotu, kotun farko, kotu ta biyu. Allah bai nufa zami takarar ba, har aka zo ga gabar da muka zauna gida muka yanke hukuncin, muka ce to me ya kamata, menene disease? Muka ga abin da ya kamata mu zauna mu taɗe shi wannan wakilin namu, mu dawo da shi gida, mu tura Alhaji Garba Ibrahim Disu dan ya je ya wakilce mu. Abin da ya na baya mu gaya masa kuskuren da ya na baya, mu ce masa yau idan Allah ya bashi dama ya zai ya gyara. Garba Ibrahim Disu ya nuna mana da ikon Allah zai gyara, zai kuma canja. Muka zo muka haɗu da mu da jama'ar ƙaramar hukumar Gwale, saboda Nazifi matashi ne. Nazifi ya kirawo mutane ya ce a zo a yi gungun jama'a a je a yaƙi jam'iyyar APC a majalisar tarayya. Ya ce kuma kowa ra'ayinsa ne ya je abin da ya ga dama a rago zaɓuɓɓukan, amma a zaɓen majalisar tarayya mu da Lawan Abdullahi. Ina so in tabbatar ma ƙarfe 12 da aka yi zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale, Lawan ka neme shi a ƙaramar hukumar Gwale ma ka rasa shi.
Antifati kuka yi kenan ko kuma dai shan kai kuke ƙoƙarin yi saboda kun ga cewa jam'iyyar ku ta waɗi, jam'iyyar adawa ta ci?
To ai shi wakilin namu bai kamata mu sake komar da shi ba, ba wai antifati muka yi ba, mun duba cancanta ne a matsayin mu. Yau idan ka duba duk ɗan Kano ta Arewa, yanzu ni a siyasa ta kullum ina alfahari da siyasar da nake a gidan Sanata Barau, saboda siyasa ce tsaftatacciya, kuma siyasa ce ake yi wacce ta mutunta mutane da mutunta manya. Tun da ake sanatoci a Najeriya ba a taɓa irin Sanata Barau Jibrin Maliya ba ma.
Shan kai kenan dai kuka yi dai yanzu
Eh, a mu a ƙaramar hukumar Gwale mun duba rashin cancantar wanda aka kawo, wanda jam'iyya ta bamu, muka ga gwara mu taɗe shi mu kawo wanda muke ganin ya cancanta. Amma a zaɓen gwamnan jihar Kano mun fita mun yi Nasiru Yusuf Gawuna, kuma da muka yi Nasiru Gawuna mun yi Nasiru da zuciya ɗaya, mun yi Nasiru da tunanin Allah zai ba shi damar da za mu samu ƙaramar hukumar Gwale za mu samu sa'ida da abubuwa da dama. To amma da ke shi komai lamari ne na Ubangiji, Allah bai ba Nasiru Yusuf Gawuna ba a ya ce, amma zaɓen ya taho mana muka fita muka zaɓe. Kullum ina alfahari da wannan, ni a matsayina na ɗan unguwar Rinji, a matsayina na wanda kuma na fito na zaɓe, na tsaya na kara akwatita. Amma a zaɓen majalisar tarayya ban fito wannan zaɓen ba, amma a zaɓen gwamna na fito na kara akwatita, kuma Allah ya sa na iya ƙoƙari na da ƙuri'a 5 'yan Kwankwasiya suka kada ni a akwatin nan, akwatin da wajen mutum 500 suke zaɓe. To kaga wannan abin alfahari ne. Kuma ofis ɗin da shi wannan ɗan takarar tasu na jam'iyya mai kayan gwarin nan yake.
Kusa da inda yake ofis ɗinsa yake, amma a nan sai da na iyayi na saboda mu'amalar da muke da shi da al'ummar mu, kuma muka mutanen mu suna mutunta mu, muka zauna aka yi da dattawa da manyan unguwa, aka yi duk iya ƙoƙari muka zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Amma lamari na Ubangiji, a yau jam'iyyar APC abin da take ciki, ta yi maganar ta tafi kotu. To muna fatan nasara, kuma duk abubuwan da muke gani ya samu, muna ganin nasara da ikon Allah, wannan ɓarin za a dawo gaba magana shi.